Ɗazun aka bani labarin wata da ta musulunta. Da ta musulunta, a gidansu aka ɗaure ta. Wallahi aka ɗaure ta. Duk in muka yadda da Allah, wallahi Allah ya isar mana. Aka ɗaure ta da chain sama, da ta ɗaga hannu tana addu'a a wurin, sai ta ce, "Ya Allah, na roƙa ka, in wannan addinin da na shiga addinin gaskiya ne, in wannan addinin da na shiga addinin amana ne, in wannan addinin da na shiga addini ne wanda zai bani aljanna, Allah ka nuna musu addinin nan addinin gaskiya, Allah ka buɗe ni daga ɗakin nan ka fitar da ni." Kawai abin da ta faɗa kenan. From nowhere sai ga ƙaninta, ƙaninta shi Kirista ne, kar ku manta, sai ya buɗe ƙofar, sai ya kunce chain ɗin, sai ya ce mata, "Anti, ki gudu, wannan azaban ya yawa, ki gudu." Ku ganda Allah ya fidda ita. Ya ce mata, "Anti, ki gudu, fita ki gudu." Ɗazun aka nuna min ita, kai kana gani a cikin mota, kafin in shiga mota sai da aka nuna min ita, ya ce min gata nan. Tana degree program yanzu, ta gama secondary school, ta fara ta degree program, ta ma kusa gamawa. Idan kika ganta, ƙarshe iyayen suka zo suka handle ma wanda ta musulunta a hannun nasa suka handle. Da ta yi fushi, za ta samu wannan tagomashin? Za ta samu? Ba za ta taɓa samu ba. Da ta ce addinin Musulunci ma kafin a shiga wahala ake sha, ba za ta samu ba. Muna ganewa? Ki nema time, amare, time ake nema na discussing da miji. Ba kowane lokaci ba ne lokacin magana. Muna ganewa? Ni a ka siya min riga, ni ba takalmi, a ka ce min yi kaza ba kaza. To yanzu na ga ka dawo kuma ba kawo cefanen ba. Ya dawo, ba shi ruwan wanka yayi. Idan ranan ba ku ci cefanen ba, ku sha gari ku kwanta. Gobe zai picking from somewhere. Mun gane? Ko ƙawarki ce, wallahi ba kya son ƙawa mai mita. Ƙawarki, ƴaƴanki ƙanana, ba kya son mai mita. Haka ne? To wani lokacin mitanki haka zai saki ke ba matan aure ba, ke ba sakakkiya ba, ke ba mai mutunci ba, ke ba mai kima ba. Haka dai kina nan a gidan da kin rasa gane kan gidan, kin kashe aurenki da kanki. Shi aure ba baki takarda ba, amma kuma ba mutunci ba kima cikin gidan auren. Wannan shine result ɗin mita. Duk abin da mata take yi, in dai kin isa mata, da dabara da wayo ake yi a zauna a gidan aure. Mun gane wannan? Dabara ake a zauna a gidan aure. Ba komi ba ne kike magana akai. It's not everything you talk about. Harshe, harshen nan kuna gani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Kuffa alaika haza." Mu yi ƙoƙari muna kiyaye harshe. Ciki ba a yi shi kawai don tuwo ba ne. Muna ganewa? Balle yanzu da rashin tunani irin namu. Yau kina da matsalan aure, ina waliyanki, ina wakilanki, ina malamai? Za ki iya rubuta tambayoyi, ki jirkita shi, ki kaman ba ke ban don a baki ansa, don ki san menene, ko baka ba ne? Amma yau kin je wai social network, wai za a ce bloggers. Bloggers ɗin nan su ma fama suke da auren su ba. Na rantse miki da Allah, da za ki bi bayan fage ki je gidan bloggers, abin zai baki mamaki. Akwai wacce ba ta fama, sai ta zo tana neman followers kawai, ta zo tana miki ƙarya, ta ce wata ita blogger. Ki ɗauki asirin ki kina tora a social media, wai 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 hide my ID. Wani labarin fa ƙarya ne, wai hide my ID. Mu yi wa kawunan mu faɗa ba, mu musulmai ne, muna da tsari fa. Mun gane wannan? Sai abu na uku, fushi. Muna ganewa? Fushi. Ya kuɗin bai cika ba. To ki tsaya mana in miki bayani, ke ma kin san da abubuwan ya zo. Yanzu tun maganan safen nan kina ta tura baki kaman fushi yana cikin abin da ya sa namiji yake barin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana, "Laisa shadidu bi sur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Haka ne? Allah ya ce, "Wal kazimina al ghaiza wal afina anin nas." Allah ya ce, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Wal kazimina al ghaiza, da masu haɗe fushi, wal afina anin nas, da masu yafe wa mutane, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Mun gane? Fushi yana daga cikin root of all evil. Fushin da muka gani, shedan yana amfani da fushi ya kashe miki aure. Shedan yana amfani da fushi a miki duka. Shedan yana amfani da fushi ki faɗa munanan maganganu. Shedan yana amfani da fushi ki faffasa kayan ɗakin ki. Shedan yana amfani da fushi ki je ki zina. Shedan yana amfani da fushi ki zama yar maɗigo. Shedan yayi amfani da fushi ki zama mai biya wa kanki buƙata. Ki ce saboda yana yi ranki ya ɓaci, ni ma zan rama. Ko ba ka ba ne? Eh, fushi yasa za ki ɗauki wuƙa ki daɓa wa mijinki ya mutu har lahira.
Fushi. Fushi zai sa ki ki je ya ajiye kuɗi ki sata. Fushi ya hana ki neman halal. Fushi ya kai ki ya baro. Muna ganewa? Ki riƙa bin tsari na auren gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fushi ba abin da ba zai iya miki ba wallahi, na lalacewa, na zubar da mutunci ki, na fitar da ke har daga musulunci. Wallahi fushi zai sa ki furfurcin da zaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ganewa? Saboda haka ki yi ƙoƙari duk yanda zaki ki zamanto kina iya controlling ɗin anger. Muna ganewa? Ki zama kina controlling ɗin anger. Kar ki zamanto komai sai an gane mai dabara. Yanzu wannan matar da na ba da labarinta ba ta yi mita ba, ba ta nuna fushi ba, ta maida al'amarinta wa Allah kuma ta ci riba. Ba ta ci riba ba? Ta ci riba. Muna ganewa? Ɗazun aka bani labarin wata da ta musulunta. Da ta musulunta a gidansu aka ɗaure ta. Wallahi aka ɗaure ta. Duk in muka yadda da Allah, wallahi Allah ya isar mana. Aka ɗaure ta da chain sama, da ta ɗaga hannu tana addu'a a wurin, sai ta ce, "Ya Allah, na roƙa ka, in wannan addinin da na shiga addinin gaskiya ne, in wannan addinin da na shiga addinin amana ne, in wannan addinin da na shiga addini ne wanda zai bani aljanna, Allah ka nuna musu addinin nan addinin gaskiya, Allah ka buɗe ni daga ɗakin nan ka fitar da ni." Kawai abin da ta faɗa kenan. From nowhere sai ga ƙaninta, ƙaninta shi Kirista ne, kar ku manta, sai ya buɗe ƙofar, sai ya kunce chain ɗin, sai ya ce mata, "Anti, ki gudu, wannan azaban ya yawa, ki gudu." Ku gani da Allah ya fidda ita. Ya ce mata, "Anti, ki gudu, fita ki gudu." Ɗazun aka nuna min ita, kai kana gani a cikin mota, kafin in shiga mota sai da aka nuna min ita, ya ce min gata nan. Tana degree program yanzu. Ta gama secondary school, ta fara ta degree program, ta ma kusa gamawa. Idan kika ganta, ƙarshe iyayen suka zo suka handle ma wanda ta musulunta a hannun nasa suka handle. Da ta yi fushi, za ta samu wannan tagomashin? Za ta samu? Ba za ta taɓa samu ba. Da ta ce addinin musulunci ma kafin a shiga wahala ake sha, ba za ta samu ba. Muna ganewa? So duk abin da ake ce miki ana samun lada a kai, wahala ake yi, ba rana ɗaya ake samun sa ba. In kika yi haƙuri, wallahi za ki samu riba a ciki, za ki samu mafita a ciki. Haƙuri yana da babban tagomashi a cikin rayuwar ɗan adam. Haƙurin kuma ba kawai a aure ba, in all aspect. Yau yaran mu muka gani, idan muka ce Allah ya tsine maka albarka, gobe za ki tsufa, kina buƙatar su taimaka miki, baki ya ɓata yara, wa zai miki? Ba fushi ne ya kai ki ba? Da kin yi haƙuri, kin yi haƙuri, kin yadda cewa Allah ne ya jarabce ki a kansu, ko shaye-shaye, wa ya gaya miki ana fidda tsammani da rahamar Ubangiji? Wata rana sai ya zama labari. Kin yi aure a shekara 20, wata ta yi a shekara 40, akwai masu shekara 50, kuma in Allah ya yarda sai auren kuma wannan mai shekara 50 sai ya fi tasiri akan wannan mai shekara 20 ɗin. Kowa da irin nashi jarabawan. Mun gane wannan? Sannan abu na uku shine mood swing, canjin yanayi. Yanzu yanzu mijinki yana da kuɗi, kuna tare, ki ta murna, wallahi gashi ya siya min iPhone, wannan ma gold ɗin da ya je India ne ya siyo mun, kaza kaza kaza, kina ta murna, ana nunawa, kina ta murna, kina ta bafewa. Sai Allah ya jarabce shi, sai kuɗin ya ƙare. Ba kai wata ba, kin fi kowa tura baki. Ni dai wallahi ba zan iya wahala ba, ci ma babu sha, kin kwashe shi, kin baza shi karkaf. Duk dangin ku babu wanda ya san ba kwa cin nama. Duk dangin ku sai ki ce masara ake ci. Kin kwashe, kin raba shi, kin manta baya abin da Allah subhanahu wataala ya taimake ku da shi, kin manta duka. Kin tashi daga matan da aka san ki da ladabi da biyayya, wata kina tare da shi idan yana da kuɗi, ran da ba shi da shi akwai matsala. Ku gina aure tare. Zainabu, Khadija, ku gina aure tare. Ga ku dukkan ku da sunan matan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku gina aure tare. Duk abin da kuka sani a duniyan nan aron shi ake yi. Za ki zo ne da ni da ke da dukkanmu nan, da kuɗi da mulki da isa da duk wani abin da muke ke tunani da shi, da wanne ne za a tafi? Farin alawayyar nan shi za a tafi. Idan kika je kabarruka yau, kika je kika tsaya, baki isa ki nuna wannan kabarin ki ce wannan na sarki ne, wannan na gwamna ne, a ga na shugaban kasa, ai wancan ne kabarin Buhari, ga na Yar'Adua can, ga na wai, wallahi baki isa ba. Dukkan su level. Wanda kawai suke tattagomashi a cikin kabari su ne wanda suka ji tsoron Allah, suka bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayyukan su yayi kyau.
Muna ganewa? Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah, babu ruwan Allah. Saboda haka wayanda suke cin nama a gidansu da wayanda suke cin kifi, Allah ne ya ba su. Ku da kuke cin awara, kuke cin wake, Allah ne ya ba ku. Idan har waken nan halal ne, ya fi naman da ake ci na haram. Mata magabata idan sun fita za su tafi, mazan su za su tafi aiki ko nema, cewa suke ku nema mana halal. Za mu iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama ba. Ba komi ne ake ci ba. Dole kai ta addu'a, Allah ya sa mijin kai kawo maka halal, Allah ya sa iyayenmu maza su kawo mana halal, Allah ya sa mu samu halal. Wallahi addu'a ce mai inganci. Amma kar ki zama to dan kawai kina so ki riƙa sa zani mai kyau, ki shiga mota mai kyau. Yau muna da gwamnati, muna da masu kuɗi, muna da masu business da za a gansu lokaci kaɗan sai su dawo abin tausayi. Mala'ikun duniya, EFCC da ICPC, kawai sun ishe su, kawai sun ishe su. Yau a kama ka a kai ka, gobe a kai ka prison, a fito a nuna maka yatsa, ga mutuncinka, ga kimanka, an kama ka, an ce ana binka biliyan kaza, ana binka miliyoyi kaza. Wannan ba abin kunya ba? Ina jin wani malami yana wa'azi ya ce Aminu Kano, Aminu Kano ya mutu, a account ɗin shi ₦3 ne kawai. A account ɗin shi ₦3 ko sile 3 account ɗin shi. Aminu Kano aka ce da rigunansa guda huɗu ko guda biyar, su ne kawai abin da ya bari, ya mutu ya bari a duniya. Tsakanin da Allah, fi sabilillahi. So mu zamanto mata mu muke sharan fage wa mazajenmu da 'ya'yanmu saboda albarkan da Allah ya sanya a rayuwarmu.